To jama'a, jam'iyyun adawa a Najeriya sun bayyana cewa duka waɗannan ta'aziyoyin da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ke yi kawai ya kasance yaƙin neman zaɓe ne yake yi da su. Kuma sa'an shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ɗan tsohon shugaban ƙasar Najeriya IBB a matsayin ciyaman ɗin BOA. Waɗannan abubuwan duk sun faru ne har wasu daga cikin jam'iyyun adawa ke ganin cewa waɗannan abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ke yi kawai yana yaƙin neman zaɓe ne. Kamar da kowa san cewa bayan da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya kwanta dama, da shugaban ƙasar Najeriya ya kira ɗan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yusuf Buhari a majalisa. Sai wasu daga cikin jam'iyyun adawa suka bayyana cewa duka shugaban ƙasar Najeriya ya kasance na yin haka ne domin a ɗauke shi a matsayin mutum mai tausayi. Ɗan ƙasa su yi masa kallon mutumin kirki akan karrama tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammad Buhari. Bugu da ƙari, a jiya ne shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya je jihar Kano. Ya je jihar Kano ne ba don komai ba domin ya yi ta'aziyar ɗaya daga cikin masu kuɗin Afirka wanda ya kwanta dama, wato Alhaji Aminu Dantata. Daga cikin maganganun da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya ba su maganganu masu ratsa zuciya game da kyawawan halayen Alhaji Aminu Dantata lokacin da yana raye. Hakan ya sanya wasu daga cikin jam'iyyar adawa suka bayyana cewa duka shugaban ƙasar Najeriya ya haka ne akan yaƙin neman zaɓen da yake. Sa'annan shugaban ƙasar Najeriya ya naɗa ɗan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida a matsayin ciyaman ɗin Bank of Agriculture na Najeriya. Hakan ya sanya wasu daga cikin jam'iyyun adawa suka bayyana cewa duka shugaban ƙasar Najeriya ya haka ne domin ganin cewa IBB Ibrahim Badamasi Babangida ya mara masa baya a zaɓen shekara ta 2027. Amma shi me ra'ayin game da wannan zargi da wasu daga cikin jam'iyyun adawa ke ci gaba da yi akan shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.